A'a, wannan kukan na rashin lafiya ne, kaga za a bincika, in ma na yin gwaje-gwaje ne za a yi a gani.
Ina so ne in samu tazara haihuwa sai ya yi wayau kamar shekara 4 ko 5.
Idan mace ta shigo da farko za mu, in ta zauna, za ta shigo ta je ta karɓo kati, ta shigo ta zauna. In ta zauna za ta ci miki ga abin da ta zo yi.
Lafiya abar riritawa, a lafiya abar alkintawa.
Masu sauraro, barkanku da kasancewa da mu a cikin shirin Lafiya Jari da yake zuwar muku daga nan mita 94.7 zangon FM. Shirin da yake ƙoƙarin wato kawo muku al'amuran da suka shafi lafiya, musamman tun daga matakin farko har zuwa mataki na ainihin asibitoci da suke koyarwa, wato mataki na asibitoci da suke ƙananan hukumomi da na jihohi da kuma na tarayya. Wani lokacin mukan ziyarci wuraren da suke wato wayar da kan mutane a harkar lafiya a faɗin jihar Kano da kewaye, wanda wani lokacin kuma mukan gayyato masana a ɓangaren lafiya ko kuma waɗanda suke da ruwa da tsaki domin su fayyace wani abin da ya kamata al'umma su sani a ɓangaren lafiya, walau a cikin asibiti ko kuma a makarantu da ake koyar da ɗaliban ko kuma harkokin da suke na lafiya. Sunana Usman Hamza Usman tare da
Nusaiba Abdulaziz Muhammad.
Za mu gabatar da shi wannan shiri tsawon rabin sa'a. A yau, Nusaiba, za mu fara ne da batu akan yara.
Na'am Usman, haka batun yake.
Amma bari mu sa musu wannan, na san in suka ji sun san wani mataki ne ko wani aji ne na yaran muke magana a kai.
Domin ji ya fi a ce mu faɗa da bakinmu.
Na'am.
Yayi ne? Shiru to, shiru, shiru, shiru. Ba zai hau mashin ba, ba za ka hau na. Ƙyale shi, ƙyale shi.
Wannan kuka kenan na yaron da aka haifa daga kwana 1 har zuwa Shekara 2 da, ko in ce shekara 2 da wata 6.
shekara wato.
Kin san tun daga goyo ciki har zuwa yayewa.
Na'am.
Wani abu ne ko kuma in ce matakai ne da iyaye suke magana a kai. Wanda kwatankwacin goyon ciki wata 9, wata 7, ko kuma lokacin dai da wato masu kula da rainon ciki suke bayarwa. Wannan mataki kenan. Sannan lokacin da aka haifi ɗa, akwai allurai da dai muke gaya wa masu sauraro cewa bayan an haihu ita kanta uwar za a yi mata, shi kanshi jaririn za a yi.
Sabida kare lafiyarsu ba?
Na'am. To duk da wannan akan ziyarci ainihin asibitoci domin a ga yanayin yaran, wani irin abu ne ke damunsu, don wani lokacin zaka ji yana yaro yana kuka, ka rasa menene musabbabin kuka.
Na'am Usman, kamar dai yanda aka ji kukan wannan jariri a baya, ka san iyaye da dama kan ɗauka cewar in yaro yana kuka rigima ce.
Na'am.
Zaka ji wata uwar tana cewa ai ya fiye rigima, waye da waye. To al'amarin gaskiya, kamar yadda muka ji daga bakin ita wannan mahaifiya Usman, yadda take cewa ɗanta yana gudanar da kuka, gashi dai kamar haka.
Gaskiya in yaro yana maka kuka baka jin daɗi, saboda duk rikita maka lissafi yake, duk abubuwa sai ka ji ka rikice ka dabibiye. Ko sallah kake ba za ka samu nutsuwa ba in yaron ka yana kuka. Ko aiki nake sai in ji gwara in bari dai in saurare ta in ji kukan da take yi. To ni dai lokutan da tafi yin kuka shine kamar in tana jin yunwa ko kuma in tana jin bacci, to muddin sai ta yi wannan kuka. In tana kukan, in dai daga naga ta fara din, san tashi in bata mama ta sha, to sai kaga baccin ya ɗauke ta. In kuma wannan yunwa take ji sai in bata abincin, in na bata ta sha ruwa kuma sai kaga yaro yayi bacci.
To kin ji daga ita mahaifiyar wannan yaro take bayyana abin da ta fuskanta dangane da kukan da yaro yake yi. To amma kin san komai yana da masana ɓangare.
Na'am.
Akan haka ne kin san akwai wakilinmu Mustapha Abubakar Samamiya ya ziyarci asibitin, babban asibitin garin Bebeji, kuma ɗakin kula da yara, inda ya samu ganawa da Malam Muhammad Abdu wanda yake kula da wannan, ko in ce shugaban wannan ɗaki.
Na yaran kenan.
Yawwa, kin san a nan ɓangaren pediatry kenan.
A turanci.
Yau wato bari mu je mu ji yanda wato Muhammad Abdu yake wa Abubakar Samamiya bayani akan su yara.
Assalamu alaikum. Sunana Muhammad Abdu, ma'aikacin lafiya ne ni matakin farko a ɗakin yara a General Hospital Minjibir. Eh to, abin da ke jawo haka a likitance ƙorafi suke nunawa. Ma'ana duk lokacin da ka ji wani yaro ya yi kuka ko kuma ya ci gaba da yin kuka misali, to wajibi ne iyaye su fahimci cewar lallai wannan kukan ƙorafi yake kawo musu. Saboda haka kaga wajibi ne a gare su, in kuma mu aka kawo wa wannan maganar yaro ya dame mu da kuka, to mukan bincika. Bincikawan shine mu duba yaron kansa a jikinsa, mu ga akwai wani naƙasu, za mu gani, inda shi za mu gani, in babu za mu gani. Sai kuma mu tambayi iyayen mata daga wani lokaci ya fara kukan, bacci ya tashi, a'a haka kawai, kuma in wani ne ya dan ture shi, wani ne ya bata masa rai. To duk waɗannan sababai ne na yin kuka. Ba dan komai ba, misali jan jariri akwai lokacin da yake da buƙatan ya sha iska, idan aka rufe shi gurin da yake da ɗumi zai yi ƙorafi dan zai yi kuka. Kuma akwai lokacin da jariri bai ƙoshi ba, ana ba shi nono, in aka cire nonon dole zai yi kuka, ƙorafi ne saboda bai ƙoshi ba. Waɗannan dalilai ne da ke sa jariri ɗan ƙarami ya kuka. In kuma wanda ya huci wannan mataki ne na shan nono, to za a tarar abincinsa ne aka hana shi a lokacin da ya saba ci, a'a abincin ne bai ishe shi ba, bacci yake so ya an ki kwantar da shi ko an ki samar da gurin baccin. Duk waɗannan dalilai ne da ke sa yaro yin kuka, dole ne a bincika.
Ɓangare na ɗaya kenan. Ɓangare na biyu ya ƙara fa da matakai da ake bi domin a shawo kan matsalar idan an ji ta, baya ga cewa ga matsalolin da suke damun yara.
Wato duk shi Dr. Muhammad ya yi bayani.
Na'am, bari mu koma ga ta Muhammad.
Eh to, jan hankalin da za mu yi gare su babban ma dai shine idan har sun fahimci kukan ko da yaushe yake yi, to wajibi ne su ɗauke shi zuwa ga asibiti saboda likitoci da ma'aikatan lafiya su duba shi don tabbatar da a'a wannan kukan na rashin lafiya ne. Kaga za a bincika, in ma na yin gwaje-gwaje ne za a yi a gani, a ga sakamako. Idan lafiyar salau sai a bi ƙarƙashin tambayoyi a ga me ke hassasa wannan kukan. Sannan abu na biyu, ya kamata iyaye su zama masu haƙuri da duba duk lokacin da yaro yake kuka, a bincika su duba iya dubawa lokunan yaro, hammata ne, matse matsi ne, waɗansu gurare da suke a ɓoye a duba a gani, ƙuraje ne, ɗaɗewa ne, yankewa ne, wani abu ne makamancin wannan, a'a kunne ne, wani abu ne ya shiga kunnen, hanci ne, wani abu ne ya tura a hancin. Wajibi ne ga iyaye mata sai sun kula da wannan. Sannan abu na biyu, iyaye su kasance masu haƙuri da yaran, don yin biris da su su ce sun dame su da kukan ba zai sa su daina kukan ba. Wataƙila ma ya ƙara ta'azzarar da kukan, in ma da ba rashin lafiya yanzu sai rashin lafiyar ta haifu. Kirana kenan ga iyaye, ko kuma in ce ga wanda suke tare da yara.
Yaya ne? Shiru to, shiru, shiru, ƙyale shi. Shiru. Ƙyale shi, ƙyale shi.
To wannan kenan. Idan muka kalli batun gaba ɗaya, Nusaiba, shi ɗa gaba ɗayan shi reno ne da Allah ya ba wa ɗan adam domin ya kula da shi.
Musamman iyaye.
Mataki na farko a kula da lafiyarsa. Mataki na biyu a kula da tarbiyyansa.
Na'am.
Mataki na uku shine a kula da tunaninsa. To tun daga matakin lafiyarsa yana da alaƙa da matakin tarbiyyarsa. Matakin tarbiyyarsa yana da alaƙa da matakin tunaninsa.
Kwarai da gaske.
To kin ga duk waɗannan su suke bayar da mutum nagari. Za a ce ga wani saurayi nagari ko ga wata budurwa ta gari wanda za su taso su gina al'umma. Idan aka samar da ɗa nagari zai sami mace ta gari. Kin ga an samar da al'umma nagari.
Haka kuma a samu ɗa nagari.
Yawwa, kuma lafiyayye mai ƙoshashe. Kin san ko a musulunci ma ana buƙatar mutum mai lafiya fiye da mai rashin ko kuma mai raunin lafiya, wato mai ƙarfi kenan ake nufi ta ɓangaren sura, mai ƙarfi ta ɓangaren tunani, mai ƙarfi ta ɓangaren zuciya wajen aikata abubuwan da yake ya kamata.
Na'am.
Masu sauraro, kada ku manta kuna tsaka a cikin shirin Lafiya Jari da muke kawo muku tare da
Nusaiba Abdulaziz Muhammad.
Ni Usman Hamza Usman daga nan mita 94.7 zangon FM. Kafin sannan bari mu ɗan In ya so.
Tsahirta. In mun dawo sai mu ɗora.
To barkanmu da dawowa. Usman, ka san kafin ma dai a tafi da ga yanda ake tarbiyyar yaran da kuma har ta kai ga yaro yayi kukan.
An yi rainon nasu ba?
Na, to akwai fa batu na tsarin tazarar iyali.
Wato shi kanshi ma ɗaukan cikin su kenan.
Wanda a turanci ake cewa family planning.
Haka yake. Kin san an sha takaddama fa a ƙasar nan tamu ta Najeriya.
Wato kafin a karɓi shi family planning ɗin nan ba?
Saboda akwai fassara da mutane ke yi daban-daban. Wa'insu su ce an ƙayyade iyali, wa'insu su ce harka ce ta boko, wa'insu su ce da dama. To kuma malamai na addini da da iyayen ƙasa, wato sarakunan gargajiya.
Sun karɓi wannan batu hannu biyu.
Saboda sun san menene tazarar iyali, ba ƙayyade iyali ba. A nan ya kamata mutane su gane abin da ake nufi family planning.
Na'am.
Yana da matakai da sharuɗa da masana suka bayyana. Kuma wato yana taimakawa ita uwa samun wadataccen lokaci da za ta ɗauki ciki ta raini ɗa mai cike da ƙoshin lafiya, saboda kar a samu rashin kyakkyawan lafiya kamar yadda likitan ko kuma in ce masanin harkar lafiya na yara ya mana a baya a wannan bayanin da muka sauka yanzu.
To Usman, kaga akan hakan ne ma wani bincike da muka yi.
Na'am.
Inda muka ziyarci asibitin Gwagwarwa.
Da ke karamar hukumar Nasarawa ba?
Na'am, muka riski iyaye mata sun zo domin yin tazarar iyali.
Da kuma tsarin da ya yi daidai da su, kin da kin san hawa-hawa ne. Amma dai bari mu ji.
Daga bakin ita wannan uwa.
Na zo an yi min kuma na ga amfaninta, saboda kafin na ƙara haihuwa sai da ɗana ya yi wayo, kuma ni ma na ƙara hutawa, yaro ya yi wayo ya komai da komai tukuna na zo aka ƙara yi min wata. Kuma yanzu na ƙara wata haihuwar, gashi kuma na zo an ƙara yi min wata. Allura nake yi ba wani abun ba. Saboda gaskiya ni ita tafi kwanta min, ita nake so, ban taɓa canzawa ba daga allura ne. Ta wata biyu ne.
Yanzu abin da
Eh, abin da ya kawo ni kenan. Shekara dai ta samu tsakanin 5 da wannan shekara 5 ne tazarar tasu a asibiti, saboda na ji ne a rediyo da kuma intanet, waya ana tutturowa ka je a ka samu wannan tsarin iyali ne kafin ka ƙara wani huta, kafin ka je ka ƙara wani samun ciki, shi yasa ne.
To baya ga wannan fa Usman, ita ma wata uwar ta ƙara dangane da batu na shi family planning na tsarin iyalin.
Ita a ɓangarenta ya take gani kuma ya take yi ba? To bari mu je ga ita wannan uwa.
In samu tazara haihuwa saboda kai rana bai yi wayo ba in samu wani cikin. Ina so ne in samu tazara haihuwa sai ya yi wayo kamar shekara 4 ko 5. Kuma abin da ya sa nake karɓa saboda in bai yi wayo ba kamar ka haɗa 'yan biyu ne. Saboda haka ɗaya a hannu ga ɗaya a goye. Saboda ni zaɓi na allura nake yi ta wata 2, kuma ba yanzu na fara ba, wannan haihuwa ta uku ce ina karɓa allura ta wata 2. Ko da yau a'a ba masu ya gaskiya, kyauta ake mana. Shekara 4 ne muke karɓa, kuma yanzu ma da na haihu kamun in yi 40 na zo na karɓa.
Alhamdulillahi.
To kin ga fahimtar waccan ta farko da ta biyu ya bambanta kuma ya zo ɗaya. In kika dubi ita waccan tana magana ne yadda take shan wahala kuma da dacewar ta ga cewa ya kamata ta yi. Ita kuma wannan kin ga tana magana akan abubuwan da ya dace da jikinta. Ta ce allura kuma da magani.
Shi ne ya dace ga jikinta da lafiyarta.
To amma akwai ƙalubale fa na su kansu kayan mayin family planning ɗin.
Akan hakan ne Usman.
Ko tazarar. Tunda za ki ga wani wajen babu kayan, ko sai an biya kuɗi, wani a ce sai an biya 500, wani a ce 1000.
Kuma a cewar mahukunta sun ce sun samar da Tunda zaka ga ana ta wayar da kan iyaye su zo su yi tazarar iyali, wato ingantacciyar iyali da kuma al'umma ta gari.
Sun samar da wannan Na'am. Kin samu, kin san zantawa da fa ita mai kula da wannan sashi.
Wato in charge a turance ta wannan asibiti ba, Hajiya Zainab Sulaiman.
To bari mu ji me ke wakana a ɓangaren wannan al'amari.
Assalamu alaikum, sunana Zainab Suleiman, Gwagwarwa PHC Family Planning Service Provider. Gaskiya zuwan coronavirus dai mata sun ragu gaskiya, ba kamar da ba. Kafin corona ta shigo ana samun mutane da yawa da suke mata da suke shigowa da yawa su zo su karɓa, amma tun da aka fara abin corona ɗin, tun da gari a rufe yake, ba an samu raguwarsu sosai gaskiya, ba kamar lokacin da corona bata shigo ba. Gaskiya ba mu da su. In sun zo wasu a rubuta musu je su siyo wanda za a iya samu kenan a waje, su je su siyo, sun kasi a yi musu. Akwai matsala tun da babu kayan, wasu za su shigo babu, sai dai ka rubuta mutum ya je ya siyo a waje idan babu. Wanda kuma bai da kuɗin siyan shi kuma ya haƙura. Idan mace ta shigo da farko za mu in ta zauna za ta shigo ta je ta kafo kati ta shigo ta zauna. In ta zauna za ta ci miki ga abin da ta zo yi. Za ki zauna da take mata counseling. In kika mata counseling to sai ta zaɓi abin da take so da kanta. Ba wai kai a matsayinka na ma'aikaci ka za ka zaɓa mata ba, ita take zaɓa abinta da kanta. In ta zaɓa sai ka bata services ɗin da take so. Sun fi karɓar allura gaskiya. Sun fi karɓar allura. Gaskiya babu, saboda duk wacce ta zo ai ba kai ka je ka kira ta ba, ita ta zo da kanta. Za ka zauna da ita ka mata counseling, abin da ta zaɓa shi za ka mata. Kin ga babu wannan. A yanzu da gaskiya babu.
Kina jin dai batu daga sassa daban-daban inda yake fitowa, musamman ma a ɓangaren nan asibiti na Da ke ƙaramar hukumar Nasarawa.
Gwagwarwa ba?
To mun ga fa lokaci yana
Ta hararar mu. Gara mu yi a gurguje mu wuce mu ba da waje.
To amma kafin sannan lokaci ne da muke cikin kulli. Kuma sakamakon annobar corona.
Gashi kuma Usman ana nishaɗin sallah, don ba bikin sallah za a ce ake ba.
Tunda ana cikin shagulgula ne, amma kuma aikin san yau fa take bi ga sallah ka'ida.
Huɗu dai.
To a lissafin ki kenan, to ai kulle kwana 2 aka yi. Daga ran sallah ai yau aka saki mutane.
A yau Usman ai garin nan idan ka gan shi.
To yau bi ga sallah.
Eh?
A faucewar yansu tunda yau za a je a kai abincin sallah.
Eh, haka wasu suke faɗa ba.
To amma wannan dai daga ra'ayikan mutane ne suka bayyana haka. Tunda kin ga koronan nan dai ta tsaye da komai cak.
Komai ya tsaya fannin.
Tattalin arziki ya tsaya. Kuma ɗaliban makarantu sun tsaya. Komai ya tsaya. Kuma ana ganin cewa ana samun nasara dangane da wannan yaƙi.
Akwai wani bincike da masana suka yi a jihar Katsina ma Usman. In ban manta ba a fannin labaranmu na ji wannan batu cewar ita wannan koronar adadin mutanen da suka bincika ma gaskiya abin ba a magana.
Eh, to amma kuma a Kano ai kin san jiya daren yau ya yi ƙasa tunda mutum huɗu kawai aka samu.
Abin ƙasa yake.
Kuma kin ga kenan sai dai a gode wa gwamnati da kuma dukkanin wanda ke da ruwa da tsaki Da ma malamai.
lafiya.
Kullum ni ina faɗa, malami ya tsaya matakin shi na malami. Ɓangaren lafiya, masanin harkar lafiya ya tsaya matsayin shi na harkar lafiya. Gwamnati ta tsaya na matsayinta na hukuma mai bada umarni.
Na'am.
To wannan abin da aka yi a Kano ya bada gudunmawa.
Sannan 'yan jarida ma a jinjina musu wajen wayar da kan al'umma.
To ai duka wayancan in ai ɗan jarida bai aikin shi ba, ba abin da za su yi.
Haka ne.
Aikin ɗan jarida ai shine yake da alaƙa tsakanin gwamnati da jami'in lafiya. Jami'in lafiya da al'umma, al'umma da gwamnati.
To Usman, gari lokaci yana hararar mu.
To ya kamata mu sa aya a nan. A madadin hukumar gudanarwa ta Guarantee Radio Hasken Al'umma da ma wato kin san Shamsiya ma fa tana ta kallon mu.
Ai corona ta yi lockdown da ita.
To shikenan dai tunda ke kika faɗa, ni ba ni na faɗa ba. A madadin ainihin Suidi Isa Jibril Bichi, wato shugaban sashen shirye-shirye, sai kuma ke da muka gabatar da shirin tare.
Wato Nusaiba Abdulaziz Muhammad.
Sai kuma wanda ya naɗo mana sautin muryoyi wa Mustapha Abubakar Samamiya, Usman Hamza Usman nake cewa sai wani satin idan Allah ya kai mu a cikin Lafiya Jari.
Rayuwa a tawa, lafiya a bar alkintawa, sai da lafiya aka komai, in babu lafiya ka zama.